Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya kashi na 31. Yau kam ya fara yarda daga kakansa har kakarsa sun shirmance ko kuma sun fara shiribcewar. Don haka sai ya sassauta murmushinsa don ya tuno masa komai dalla-dalla. A hankali ya riƙe hannunsa da kyau ya ce, "Takwarana, ni ne takwaranka, babban jikanka kuma abokin shawararka. Da bakina da naka muka yanke shawarar sai Baby ta yi ƙwari za ta fara kula samari. Shi ma ɗaya cak ya fito ya aure ta, sai su tafi su yi zaman farin ciki. Kana ka tuna wannan ranar?" Dariya da ke cin Mama Husaina ce take neman fitowa, don haka ta miƙe da sauri don ta bar wajen. A lokacin da sirikinta ke cewa ɗan nata, "Eh, ina tunawa da lokacin, to amman saurayin ne ta yi ne autar?" Kansa ya girgiza ya ce, "A'a, Nuriya ce wai ko wane ne yake son ta?" "To ai ta kai takwarana," Kaka ya faɗa a sanyaye yana sake kallon Kangiwa. Kangiwa ya ƙiƙƙifta idanuwa yana kallon sa ya ce, "Yarinyar nan ƙarama ce, sa'ar Baby ce fa, babu inda ta kai, don haka na soke wannan maganar. Ka ja wa matarka kunne." Kaka ya taɓa baki yana riƙe hannunsa ya dawo da shi ya ce, "Ka ga, in har na gama magana da kai." Kaka ya taɓa baki yana riƙe hannunsa ya dawo da shi ya ce, "Ka ga, in magana kake da abinka dangane da Murjanatu, gaba kake da ita. Ni ba za ka saka ni mata faɗa ba ranta ya ɓaci. Bayan wannan, ai wannan karon Murjanatu na da gaskiya a kan faɗanku. Ita takwarar tata, Allah na tuba, sai ta tsufa za ka aurar da ita ne? Ai ta isa kuma ita ma ta fitar da miji mana. Ɗayar maganar kuwa ai zan iya ce maka kawai ka saka a kawo gadaje, domin ni dai na yanke hukuncin ya fito inda gaske yake, a ɗaura masa aure su je su yi zamansu." Ido ya sake zuba masa a kausashe ya ce, "Lallai ma. To in ba abinka ba, ai ba kai ba ne ubanta ko Alhaji?" Shi ma ya masa irin kallon ya ce, "Ai kai ma zan tuna maka yayansu kake ba ubansu ba. Kuma ga uban Balaraba nan zaune ya ce eh hakan ya masa. Haka ma uban Murja, ka je ka tusa naka su ma su haifo, sai ka ga ikon Allah idan zan iya da su. Don wallahi ƙarya kake ka ce sai 'ya'ya sun tsufa za a aurar da su. Idan mijin me bai samu ba to shi kenan, amma a ce ga miji ya samu za a yi ganganci a tauye ƙuruciyarsu. Me za su yi kenan na daɗin zaman auren shekarunsu ya haura 30 ɗin da kake so? Kai ka faɗin gaskiya, da kai hakan daɗin me ka ji a cikin aurensu? Kawai takwarana mu yi shiru mu dukanmu tunda iyayensu sun ce aure za su yi musu. Ka ga ba mu da ƙarfin fa yi masu magana nan da tunda ba mu muka haife su ba. Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ni ka ciwa mutunci Alhaji?" Kangiwa ya faɗa a lokacin da ya miƙe yana kallon takwaransa da kyau, yana gane cewar babu wata magana ta alamun goyon bayan shi. Alhaji ya taɓa baki yana kallon Hajiya da ke kyautata ƙyalƙyata dariyarta son ranta. Kangiwa ya sake faɗin, "A gabanta ka yanke rigar mutunci har da su gori ko? To wallahi ba za a yi ba. Kowa ma ya shafa musu lafiya su girma. Bara ma na tarda su. Kayan can kuma sai an maida wa mai su tunda ba tsiyarsu muke ba." Sai a lokacin mahaifinsa da ƙyar ya danna tasa dariyar ya miƙe yana ƙwala masa kira domin tuni ya shige haurawa. Hajiya na dariya tana sake riƙe hijabin da ke jikinta. A hankali take kiran ɗanta kan ya dawo. Dawowa ya yi yana murmushi haɗi da girgiza kansa cike da mamaki, wai dama zai ga rikici irin wanda mutumin da ke cikin mahaukaciyar soyayya kan iya nunawa, amma marairai ya take a kan Kangiwa ya ce, "Mama, kar ya je ya dake su fa." Hajiya ta yi ‘yar dariya tana faɗin, "Da yana iya dukan su da tun a wajen zai dake su. Mu ya raina yake yi wa ihu amma ba zai iya aikata mata komai ba. Da yana iya dukan yarinyar nan da ya jima da fara dukanta tun a lokacin da ta zuba masa ruwa a falon nan a jikin shi.
Kai dai zauna ka tattara ƙafafuwanka ka yi wa tarbar surukarka yau banda ɗan gaban goshinka za a je. Yanda ka san yau za a je tarbar surukanka, amma banda ɗan gaban goshinka za a je. Yanda ka san zai tashi sama haka yake haurawa har ya idasa ƙofar ɗakin. Ya saka hannunsa da ƙarfi ya buɗe yana faɗin, "Auta! Jiya da na yi magana ba a gabanki na yi ta ba, shine yau da wuri haka kika taka dokata? To wannan shine last warning da zan yi a kanku dangane da maza. Idan na kuma." Ɗif maganarsa ta ɗauke, idanuwansa suka sauka akan Nuriya da ta yi mutuwar tsaye, ganin yana faɗa ne yana son zare belt ɗin jikin shi. Hakan ya sa jikinta na kyarma da tsoron bulala da take yi a rayuwarta, sakamakon a dukkan wahalar da ta sha ta gidan duniya ba a taɓa dukanta ba, kwata-kwata ba ta son duka. Bata ma san meye duka ba. Ta san wahala, ta san zafin rana, ta san zafin nema, amma fa bata san zafin bulala ba, don babu mai dukanta a gida ko a waje, ya sa shaf ta manta. Wandon roba ne wanda ya ɗara gwiwarta kaɗan a jikinta, wanda take sakawa kullum idan za ta ɗora kaya a sama. Sun gama jajen ɓata masa ran da suke yi ne, sun kuma sun ɗauko kayansu suna canzawa. Ta miƙe tana cire kayanta don ta watsa ruwa ya banko ɗakin, wato ta cire abaya da sauran riga 'yar ƙarama mai siririn hannu wacce bata zarce rabin cibiyarta ba da wandon da ya haye har saman cibinta ya riƙe ɗaf. Maranta ya kama, ya sauka kan abaje ɗin da ke baje a bayanta, ya ɗame ƙasan daidai ƙwarinta yana rawa don ka san domin irin na robar nan ne masu kyau. Gashin kanta kuwa a kwance a baje a bayanta don ta cire ribon ɗin da ke jiki. Ta rumtse ido da ƙarfi jikinta na ɗaukar rawa. Ta buɗe da ƙarfi jin ya sake buɗe muryarsa, wannan karon a shaƙe ya kuma faɗin, "Daga yau, daga yau." A hankali ya fitar da harshensa ya lashe leɓɓansa na ƙasa don ya jiƙe leɓen nasa da ya bushe masa ƙau. Ko zai iya ƙarasa maganar yana sake kallonta da duban da shi kansa ya rasa wani irin duba ne haka na ƙauyanci yake kamar wanda ba shi da ilimi. Da sauri ta fara tako ƙafarta don ta fito da kyau ta duƙa ta bashi haƙuri, bakinta na rawa tana faɗin, "Daga yau ba za mu kuma fita zuwa shagonsa ba, ko da Hajiya ta aike mu za mu ce ba za mu je shagon ba." "Kar ki faɗo min," ya faɗa dan da ƙarfi yana ɗaga ƙafarsa ya yi baya yana sake zaro idanuwansa yana kallonta, domin gaba ɗaya a tunaninsa rabto masa za ta yi. Tsorata ta yi da jin ɗan ihun nasa gaba ɗaya ta rumtse idanuwa ta shiga neman kai hannun nasa inda ya kai don son riƙe belt ɗin da yake tsoratar da su. Domin ya kula daga Baby ɗin har ita matsoratan bulala ne. Ido ya sake firfitowa ya saka hannayensa biyu ya tare ta, ya riƙe ta ƙam a bayansa yana ta sauke ajiyar zuciya akai-akai. Yana kallon yadda take kuka cikin ƙarfinta, sai dai kukan gaba ɗaya kamar na shagwaɓaɓɓiyar yarinya mara jin magana ne. Ba ma irin leɓenta yadda yake taɓe shi, uwa uba idanuwanta yana ta shanyewa. Baby kam yanzu ta yi sandar, ta san yau za ta kuma ɗaukan dukan yayanta a karo na biyu a rayuwarta. Ta san idan ta rikice tana tunawa kanta asiri, amma gwara ita da Nuriya. Nuriya idan ta rikice to in ta tsorata, afkawa abin da ya rikita ta ko ya tsorata ta take yi. Ko haƙuri za ta ba da fa sai ta langaɓe maka a jiki yau kana za ta baka haƙurin. Yau ga ta za ta riƙo hantsar wandon yayansu, dole yau ga ya masu dukan mutuwa ba za su tsira ba sam. Ajiyar zuciya mai raɗaɗi ta sauke ita ma tana kukan da bashi haƙuri tana rantsuwa ba za su kuma ba. Dukkan wata lakka da ke jikinsa ke neman barin jikinsa. Kukanta da na Baby hauhawa yake yi har can cikin ƙwaƙwalwarsa. Yana haddasa masa da yanayin da yake ji kamar ya rungume su baki ɗaya, ya ba su haƙuri, ya masu alƙawarin ba zai ƙara sa su kuka ba. Wata zuciyar ta tunasar da shi cewa idan bai tsaya a kan ƙafarsa ba, tabbas za a taka dokarsa. Don haka a.
A hankali ya sake ta yana hankalce da ita don kar ta rungume shi ta hallaka shi. Ya koma bakin gado ya zauna yana dafa kansa da hannayensa biyu. Ita ma wajen Baby ta je da sauri ta tsugunna tana lalubar hannunta ta riƙe don ta samu ƙwarin gwiwar ansar dukan. A hankali ya ɗago ya musu kallo ɗaya ya cire kansa a kausashe ya ce, "Ya isa haka, kukan ya isa, ku yi shiru." Tamkar ƙadangaru suka kaɗa kai, kowacce na share hawayenta. Sai kuma Nuriya ta sake kallon Baby, muryar ta a shaƙe ta ce, "Don Allah ki ƙara bashi haƙuri, wallahi bana son duka." Baby ta gaɗa mata kai tana janye hannunta don ta yi shiru kar su hassala shi. Duka abin da suke yi yana kallon su, hakan ya saka shi lumshe idanuwansa yana jin wani iri a ransa. A hankali ya ce, "Idan kuka fara kula harkar samari, ba za ku iya dainawa ba. Ni kuma ba zan iya barin ku ku ɗauki shekaru kuna kula samari ba, kun fahimta?" Ita dai Nuriya ba wani fahimta ta yi ba, Baby ce kawai ta fahimta, don haka suka amsa masa da eh. Ya sake faɗin, "Duka abin da ya baku za a kai wa a auna a masa transfer. Kar ku kuma cin abin hannun saurayi, ba kowanne zai baku abu da zuciya ɗaya ba." Yanzu ma amsawar suka yi, shi kuma ya ci gaba da maganarsa da dukkan gaskiyarsa ya ce, "Bayan wannan sam bai mini ba yaron nan. Zan fi so idan lokacin hakan ya yi, ku samu mai muhimmanci, kun fahimta?" Amsar ɗin i ɗin dai suka ba da, don haka ya miƙe da ƙyar don ji yake kamar an masa duka. Ya kama hanyar fita yana faɗin, "Baby, ba ni wayoyinku." Baby ta tashi da sauri gabanta na dukan casa'in casa'in, cike da tsoro ta ɗauko wayar ta miƙa wa yayanta. Yana kallon ta ya ce, "Ina ɗayar wayar?" Baby ta ce ita ba ta da waya, ba ta fara amfani da ita ba. Idanuwansa ya sake ɗagawa ya sauke a kanta, ganin ta ɗauko hijab ga dukkan alamu yanzu da ta ga ba dukanta zai yi ba, hankalinta ya dawo jikinta. Har ta tuna ya dace ta lulluɓe jikin nan nata mai kayan haushi. Haka kawai ya samu kanshi da tunanin yanzu kowa ma idan zai doke ta ko ya bata tsoro sai ta afka masa ta rungume shi kenan. Subhanallahi, wannan ai ba ɗabi'a ba ce gaskiya, kwata-kwata ba ɗabi'a ba ce wannan. A hankali ya furta sunanta, wanda hakan sai da ya saka ta rintsa idanuwanta sakamakon jin yadda gabanta ya faɗi. A hankali ta ƙaraso tana sadda kanta ƙasa, sai da ya wani lamari da idanuwansa, wato ya sake sassauta dubansa a kanta don kar ta tsorata. Don haka kawai yake ji a ransa a yanzu baya so yana tsorata ta, sam baya son hakan tunda ba kyau, sai dai kashe sun da ya yi suka ba da kala kwaratan namiji. Ya dube ta a hankali ya sake ambaton sunanta. A wani irin sanyaye da ya saka hantar Murjanatu sai da ta ƙure shi da kallon mamaki. Gaba ɗaya a wani irin sanye ya kira ta, wanda ya saka hatta Murjanatu sai da ta ƙure shi da kallon mamaki. Gaba ɗaya ya yi jajir kamar wanda ya sha wahalar bala'i. Idanuwan nan nasa da ya mallake ta hanyar kashewa sai sahibinta ya faɗo mata a rai. Da sauri ta yi astaghfirullah ta kori shaiɗan dan ya fara saƙo mata tunani irin na haramun a zuciyarta. To haramun mana. Sai ta ga yayanta kamar yana yin duba irin na wanda soyayya ta yi wa mugun kamu. Bayan haka ba zai yiwu ba. To yayansu da baya kallon mata ma sai irin waɗanda suka matsa masa fi sabilillahi. A hankali ya sake kiran sunanta, ganin bata ɗago ta kalle shi ba shi yasa ya maimaita. Idanuwanta ta yi ƙasa tana kallon ƙasa don ba za ta iya jure kallonsa haka ba. Wannan karon da ta ɗago hancinsa ta ƙurawa ido tana jin wani irin dangane da hancin. Ba ma kamar leɓen mutumin nan, leɓensa kamar na jariri haka yake. Har mamaki take idan yana faɗa, daga faɗan daga bakinsa yake fitowa. Irin tsoron da ake masa a gidan nan na bata mamaki sosai. Ita ta gama karantar in ba shigar sabgarsa kai ba, ba zai ma komai ba, baya ma wulaƙanci. A hankali ya ce, "Idan kika ji kina tsoron mutum ko wani abin, ki daina faɗawa mutum, kin ji?"
Don kar ki je kan mugu ya cutar da ke, a je abin da kike tsoronsa ya miki mugun rauni. Bata taɓa kawowa cewa maganar nan zai mata ba, hakan ya sa ta ɗago ta zuba masa idanuwa cikin nasa, ya zamto ba da gangan ko da tsoro, sai dai ta sake dubansa da duban da takan yi wa mutane masu daraja da suke nuna mata wani lamari lokaci zuwa lokaci. Yau ta masa kallo cikin ido cikin ido, babu tsoro sai mamaki. A hankali bakinta ya yalwata da murmushi da ke nuna farin ciki, har haƙoranta masu haske suka bayyana da kansu. Ta sakar masa kyakkyawan murmushin da shi kaɗai ta mallaka wanda za ta iya bashi a matsayin kyauta. Murmushin nata yake kallo, girarsa na saki alamar ɗaurewa na barinsa. A hankali ya saki hannun ƙofar ya juya ya bar ɗakin, yana tafiya da wani irin sanyin da bai san yana tare da jikinsa ba. Tafiya yake yi har ya sauko ƙasa, bai san da jama'ar da suka rage su uku a falon shi suke zubawa ido ba, wato Hajiya da Alhaji da mahaifinsa. Dukansu kaje kai ne? Mugun faɗa. Ya ji maganar sama-sama a kansa, hakan ya sa ya ɗan firgita ya dube su gaba ɗayansu. Sai ya samu kansa da tambayar duka kuma? Faɗa kuma? To me suka yi da zafi haka da za a dake su ko a musu faɗa? Baki ya taɓe yana tunanin matar nan so take ta masa abin da ba shi ba ne ba. Don haka sai ya ɗaga girarsa yana duban agogon bango don ganin ko lokacin saukar surukan mahaifiyarsa ya yi ne ko yaya. Surukan mahaifinsa ya yi ne. Nasiha na mata, wai ma ina ruwanki? Nasiha kuma? Yanzu duk yanda suka ɓata maka rai sai ka musu nasiha ka ƙyale su? Lafiyar ka ƙalau kuwa? Gaskiya ba zai yiwu ba. Ka je ka zane min su, ta faɗa tana tsare shi da ido. Shi ma kallon nata ya kuma yi, sai kuma ya taɓa bakinsa ya juya yana faɗin, Abba na, ku fito mu tafi airport, sun kusa sauka fa. Yana faɗa ya wuce gaba ɗaya ya nufi ɓangarensa don ya watsa ruwa kaɗan, domin ji yake jikinsa ya masa nauyi. A gaggauce ya gama ya fito, a lokacin har an gama shiryawa kowa ya kama wajensa a cikin mota ya zauna. Ɗan tsayawa ya yi yana ganin motoci har biyar, sai kuma ya ƙarasa da sauri ya wuce don ya san direbansa ne zai ja sa da ita. Ya buɗe gaba ya shiga da waya a hannunsa yana amsa kiran babban sojan garin Mali da za su haɗa wani taro nasu na kansu akan maganar jiragen yaƙi masu kilomita 400 a awa ɗaya da ƙasashen ke son siya. Ga su da tsadar tsiya domin magana ce ta biliyoyin kuɗaɗe ba kaɗan ba. A haka suka ƙarasa airport ɗin, suka kai can wajen parking ɗin motoci suka tsaitsaya. Hakan ya sa kowa ya fito daga motar, ciki har da matansa da suke cikin motarsa, amma kuma shi bai fito ba don yana kira. Gefe guda wanda ya zamto gefen ɓarin da yake zaune, ɗan nesa da shi kaɗan Hajiya ce da jikokinta su biyu a tsaye sun zuba wa matansa ido sakamakon maganar da Hajiya ta faɗi akan matan nasa ya saka Nuriya da Murjanatu fashewa da dariyar da ba su shirya ba. Ita ma Hajiya me za ta yi in banda dariyar, ta ce, "Takwara, don Allah ke baki ga haka a tattare da ita ba waccan Bayarabiyar ba?" Baby ta yi dinga dariya tana rufe baki ta ce, "Hajiya, ke bakinki ya fi ƙarfin duka a yanzu ko a wajen Alhaji ne, mu kuwa sai a dake mu mu ɗin nan da kanmu ba wai iya bakinmu ba. Don Allah ki rufa mana asiri da rigimar yayanmu." Nuriya kam abin ba ƙaramin dariya ya bata ba, ta sake juyawa tana kallon su sosai, don ita ɗayan abin da ya fi bata mamaki shine irin shigarsu ko a yanzu da aka fito gaba ɗaya babu mai mayafin kirki, amma ita yana ce mata kar ta koma fita tsirara saboda ƙanwarsa. Ɗan murmushi ne ya suɓuce masa a bakinsa yana ganin irin yadda murmushi ya wadata a fuskarta da yanayinta. Ya fuskanci ko me suka faɗi akan matansa ne, don can suke kallon su dukkansu, ba sa ko irin juyawar nan. Sai ya sake yin murmushi yana kallon sarkin rigima wanda ya tabbatar ko meye ita ta ba su dariya kuma ita ce sila. "Hello, hello, hello." Inda aka yi ta masa ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya afka. Ajiyar zuciya ya sauke ya maida hankalinsa Suka gama maganar sannan ya buɗe motar da kansa ya fito don direbansa ya bashi waje ya gama wayar. Motar sojawan da ta musu rakiya kuwa sun barbazu a airport ɗin suna zagaye da su. Wajen da ake zama don jiran baƙi ko ɗan rakiyar baƙi suka ƙarasa gaba ɗayansu suka zauna. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.